To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na uku. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari, wanda ga masu bibiyar shirin sun san dai kusan a makon da ya gabata mun fara tattaunawa ne da wani bawan Allah wanda shi ma kuma labarin nasa yana tattare da ƙalubale. Tunda ya gaya mana cewar wato tun farko fa wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin karatunsa, bayan shi da kansa ya kai kansa makaranta, wannan bawan Allah kuma ya zame masa uwa ya zame masa uba game da al'amuran rayuwarsa. Kuma daga baya ya ba mu labarin bayan shi wannan bawan Allah ya ƙaro aure, sai ya fara fuskantar ƙalubale a wajen wannan mata tasa da ya auro ta ta biyu, wanda ya ce kullum cece kuce take masa da zargi da kuma zagi, komai ta rinka zarginsa da wasu abubuwa wanda shi ya san baya aikatawa. To daga baya dai ta tunani na cewar ya san idan ya gaya ma shi wannan ubangida nashi to akwai matsala, domin tana gaya masa cewar duk lokacin da ya sake ya gaya ma shi wannan ubangida nashi cewar ga abin da yake faruwa tsakaninsu, to tabbas fa sai ya bar wannan gida, domin shi ba dan wannan gida ba ne. Sai dai a ranar da uwar gida ta fara tunanin za ta gaya ma mai gida cewar ga abin da ke faruwa, ya ce shi fa a wannan rana bai ma kwana a gida ba. To duba da ita wancan amarya da shi wancan bawan Allah ya auro, dama dai ba ta son shi a wannan gida, ya ta kulla kulla akan cewar ya za a yi ya bar wannan gida. Dalilin da ya sa har wannan miji nasu wata rana ya ce wato su je sha'ani, ɗaya ta je suna, ɗaya kuma ta je biki. Daga baya ita wannan amarya ta ce ita sai ta je gaba ɗaya da sunan da kuma bikin, ta kuma sa kafa ta fita. To sai dai da shi wannan mai gida ya dawo ya tambayi ita uwar gida akan cewar ina amarya ta je. Wannan uwar gida ta masa shiru bata gaya masa ba, ya kuma dawo kan shi wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi, ya tambaye shi cewar ina amarya ta je, shi kuma ya gaya mashi gaskiyar inda ta je. To daga baya dai bayan ta dawo, shi wannan mai gida ya same ta yi mata faɗa, wanda kuma ita ta zo ta samu wannan bawan Allah ta ƙare a kansa. Sai dai wannan mai gida yana sama yana ji, ya sauko kuma ya yi magana cewar kar ta sake aibata shi wannan bawan Allah. Al'amarin da ya sa ta koma wajen uwar gida game da wannan ƙalubale da take ganin fa ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa. To daga bisani dai kusan ta tattara ina ta ina ta ta tafi gida, domin tana ganin ta ya za a iya ce ya goya ma shi wannan bawan Allah wanda yaro ne a wannan gida baya. Sai dai wani abu da zai ja hankalin mai sauraro shine bayan shi wannan bawan Allah ya fita, sai kawai shi wannan yaro wanda yake yaro ne a wannan gida ya samu labarin cewar yayi arzik, amma an dawo da gawarsa. To sai dai bayan kwana 7 da wannan mutuwa, sai kawai ita wannan amarya ta zo da batun gado, wanda har ma ta ce shi wannan yaro a wannan lokaci cewar fa ya san duk inda kaddaran shi wannan alhaji yake, shi kuma ya tsaya kai da fata cewar shi fa bai san inda kuɗin alhaji suke ba. Har ma muka tambaye shi cewar to a lokacin babu iyayensa ne, ya tsaya mana a gurin da yake cewa to ai bayan nan tunda a lokacin da shi wancan alhaji ya rasu yana aji 6 ne na primary, bayan kuma ya shiga aji 1 na secondary school wato JS1, daga bisani kuma mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. To a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora, sai ku biyo mu a cikin wannan tattaunawa da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa a karo na uku cikin wannan shiri na Duniya Labari.
To masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mahaifinka rashin lafiya yayi har ya rasu?
Wato mahaifina ya sha wata irin jiya Da ita kanta wata ƙalubale na gani a wannan. Domin san da yake da rashin lafiya da ni sai babata. Na ɗauki muka ɗauke shi muka tafi asibiti Murtala ne ma. Muka jiyarsa, a nan muke jiyar shi. Kuma a tuna wannan lokaci fa ni ba ni da ƙarfin in tafi neman abin da ma zan ce zancen magani. To alhamdulillah asibiti irin na da komai ana yin sa. A yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Sai ya kasance ni zan zauna da safe, ita kuma ta shigo da yamma, haka dai muka ringa yi.
Eh, a lokacin ka kai shekara 16, 17.
Eh, 16, 17. To haka ya tafi jiyar mahaifiyata, mahaifina, daga baya dai Allah ya mai rasuwa. To bayan an yi sai mu dawo wannan cikin gida. Da na gaya ma cewa an ce komai ni na sani.
Haka ne.
Dalilin hujjata duk mukullan gidan suna hannuna. Ka san na gaya ma cewa da ita da uwar gidan sati 2 kafin mijin ya rasu su sun yi yaji.
Don haka makullan gida gaba ɗaya sun dawo hannunka.
Kaf gaba ɗaya mukullan gidan suna hannuna. To kuma san da ya rasu ana cewa ya rasu, an tafi za a ɗauko shi, mun tafi da babban wansa. An tafi ba da ni aka tafi ba kai. Sun je sun ɗauko shi, suna ɗauko shi a nan mukullan sai na ware na ɗaki na kaɗai. Wansa na zuwa sai na ce ga mukullan wani. Kaga a lokacin ai gida a rufe yake. Ni na buɗe gida aka ce gani a gaban su aka kuma na ce to ga mukullai na wannan duk na ɗakunan nan. To shi ma Allah ya taimaki mutumin tun da na bashi mukullan wallahi bai zuwa waiwaye wurin nan ba sai sanda aka ce a zo a buɗe a ƙirga a kadarori nawa ne a cikin me da me a ɗakin shi da ya rage.
To amma shi wannan Alhaji ba shi da 'ya'ya ne gaba ɗaya a wannan gida?
Gwa a lokacin da muke tare a haka, eh, ita uwar gidan ta samu ‘ya'ya ƙwaya biyu, ɗaya mace ɗaya namiji a lokacin. To amma sanda ta yaji fa duk da su ta tafi. Duk da su ta tafi a lokacin an samu wannan. To ita kuma ita amarya ba ɗa.
Amma ita amaryar fa?
To shi yasa ta ɗau tsana ta ɗora a kaina kafin ma uwar gida ta, ita uwar gida ba ta ɗora min tsana ba. Ta ja ni a jika sosai, ina ta renon ƴaƴanta ma zan ringa mata renon su da komai, amma ita wannan dan ne ni ba ɗan gida ba na zo a nemi wannan gata sai dai in bar gida. To shine fa yau faɗa gobe faɗa kullum sai sun yi haka. To dai da ƙarshe gashi mai gida ya rasu. To sai aka ce to gida fa ya tsaya kuma cak.
To ya maganar wancan matsaya tunda kai a wannan lokaci fa an ce sai ka fito da kadarorin Alhaji.
Can shine ai na gaya ma a lokacin da na ba makulli na ce ai makulli yana wurin wani gashi shi ya zo ya buɗe. Na ce to ni kuma wannan tun da ya rasu ni ban hawo saman nan ba. Ni kuma abin da na sani mota ce da mashin gashi. Banda shi sai ɗaki na kuma ba kayana ba ne, daman kayan shi ne. Banda shi ni ba abin da na sani. Aka tutse na kai mu da wannan barazana, na gama kuka na suka yi mitin suka ce yaron yana da gaskiya a ƙyale, aka ƙyale. Ake raban gado ake komai. To a raban gadon ma sai da aka yi faɗa da amarya. Uwa ka uba ka aka rabu da su. Da danginta da dangin shi mamacin. Uwa ka uba ka haka suka zo ana yi kuwa abin da aka ce nasu ne suka zo suka jera mota suka kwasa suka gaba.
To kai an dan san maka wani abu ne?
To ni ɗa ne? Ai ba abin da aka bani. Amma daga ƙarshe duk da aka gama rabon gado kaf sai kasance ce an ce ya za a yi da gida. Gida ƙato ne. Sai aka ce to ni in zauna in ci gaba da gida, zama a gida har a san matsayin da za a yi a gida. Sai kasance duk girman gidan nan ni kaɗai. Duk girman sa ni kaɗai zan zo in buɗe shago in kwanta a ciki. Ni kuma ina haka ban fasa ba. Kuma kakka manta na ce na shiga JS1.
Lokacin ka ci gaba da zuwa makaranta.
Na ci gaba da zuwa makaranta. To sai na so mutane ya zan kuma cika da makaranta. Me mun ya rasu? Babana ya rasu. Baba ta ga halin da take ciki. Sai na yanke wa kaina duk Asabar Lahadi in je in ringa aikin gini.
Wato irin kwadugo na gini.
Irin kwadago. Dan a lokacin kuma kana dan makaranta a ga kana aikin gini ba ƙaramin karyewa ba ce. Shi kansa burkilan da na je wurinsa na ce ina so in ringa zuwa fita aikin gini da safe Asabar Lahadi. Sai ce haba dan makaranta ya za a yi kai haka? Ai bai na ce to ai sai na zauna na fahimtar da shi. Sai ce to wallahi za mu ringa zuwa da kai. Sai idan wani zuwa ma an cika siminti a kwano sai ce a rage tunda sama zan hau da shi. Sai ce a rage mu. Ko in an ce in ɗau bulo sai ce a'a shi dai ku bar shi ya ringa ebo ba. Ya ringa nuna min gata nan ma ana ce wani Malam Muhammadu. Haka ya ringa nuna min gata a nan ma a wurin ginin. Duk Asabar Lahadi zan yi. To in na samu kuɗin abu biyu nake. Zan ajiye wani. Zan kuma a riƙe na zuwa makaranta na abinci ba. Ba wai transfer ba a'a na abinci. Zan kuma ɗau wannan kai wa mahaifiyata.
Wato a wannan lokaci kusan a wannan gida kake zaune, amma kuma kullum kamar yadda tun a baya kakan je ka gaishe da mahaifiyarka kullum, kuma yanzu ita kaɗai ta rage maka kana zuwa.
Ita kaɗai ta rage mu, kuma a inda take tunda baba ya rasu sai na ce to ta samu ɗaki, ɗakin nan kuma ta zo ta tare, ta biya kuɗin watan farko, to ni nake biyan watan.
Ma'ana wannan gida da kake ta dawo ta zauna ko a gidan mahaifinka?
A'a,
Ai dama mahaifinka a gidan haya kuke?
dama a gidan haya muke. To ai ya rasu. To ba zan iya biyan gida ba, ba ta iya biyan gida ba. Sai ta ce ta je muka yi shawara ni da ita ta nemo ɗaki ɗaya sai ta koma can. Ni kuma in zama na a nan. Kaga ban ce ta zo nan ba, ba gidana ba ne ai. Ni in zauna a shago, kaga ni an samu sa'ida. Ita kuma ta zauna can. Da Asabar Lahadi da kuma wannan aikin yarin da nake gama mun ci gaba da shi, ban bar shi ba.
Shi ma baka bar shi ba.
To idan aka samu wannan kuɗin sai in kasa uku. Wannan in ɗauka in amfani da shi dan in sai abinci, ba dan a hau abin hawa ba. Tunda abin hawa na kuma ni ikon Allah duk sun lalace.
To dama ina so in tambaye ka, shi wannan abin hawa naka an ce Alhaji ya sayan maka, to rabon gado bai zo ta kansu ba?
Ai wannan mallaki na ne, an je an sai mun an bar receipt. To kuma shi ma da aka zo rashin lafiyar mahaifina ba kuɗin magani don na haɗa su na siyar.
Ka sai da su.
Na sai da su na yi wa mahaifina magani. Kuma Allah ya mai rasuwa. Kaga na dawo zero a lokacin.
To wannan makaranta fa a ƙasa kake zuwa?
Yawwa, to wannan makaranta kuma na tashi tun daga nan har can zan je a ƙasa, in dawo a ƙasa. Abin da zan ɗan riƙe, abin da zan ci in an fito daga aji, to shi zan ƙoƙari in samu. Nan kuma ina tara wani, nan kuma ina ba mahaifiyata. Duk sanda na je Asabar Lahadi ne wannan, to abin da nake kenan. Na ba kaina wani lokaci, da lokacin kuma yayi sai aka samu wani kuma ya zo ana dab da haka, sai na ga me ya kamata na yi, abin da nake tara sai na je na so buhun wake.
Buhu na wake.
Buhun wake. Sai na je kuma na so galan ɗin mai jarka ɗaya. Sai na taje na je na so kasko, na so ice ne komai din na dinga babbayarwa har na tara aka zo gaba ɗaya. Sai na zo na ce momi, ta ce na'am. Na ce me mu zauna haka tun da ke mace ce, ga ƙofar gidan nan, ki fito ki ringa kosai zai taimaka mana. Sai ta so zancen jari, na ce ba matsala. Na je na ba wani kuɗin wake buhu ɗaya, na ba wani kuɗin mai, na ba wani kuɗin kaza, je ki karɓa.
Wato duk da ƙarancin shekarunka a wannan lokaci kuma kana da tunani na abin da wato a raya gaba. Duk kai ta wannan tunani kuma ka je ka samu kuɗinka kai ta rarrabawa har da suka tare ka je ka samu mahaifiyarka. To ta amsa maka da cewar za ta yi?
Ta samu, ta ai rayuwa ce daga ni sai ita. Na ce za mu ringa biyan kuɗin haya, kin gani karatun nan tun na so magana amfanin sa in na bar shi akwai matsala. Sai ta yadda ta zo ta sa kasko ta ɗora komai ta ci gaba da harkokinta. To wannan shi yake biya mana kuɗin haya na cikin ɗaki. Shi yake biya wa mata buƙatunta. Sai take ta kama har na samu dama. Wani zuban in na je na ci na ƙoshi kuma za a ci ga kuɗin mota da zan yi. Zai zama na wani lokacin in je a ƙasa in dawo a mota, wani lokacin in je a mota in dawo a ƙasa, wani zubin kuma mu tafi a group mu tafi mu je makarantar mu dawo.
To amma ya alaƙa ta kasance tsakaninku da su abokanan zuwa karatunka, duba da tun da farko ka ce wannan unguwa fa unguwa ce kusan na kusan iyayen kowa zaka ga Allah ya hore musu, gashi kai ka shiga daula yanzu ka dawo kuma ka fita daga wannan daula, duk da kana ta ƙoƙari na hikimomi da sauransu, ba su dawo su ɗan rinka gudun ka ba, duba da sun san fa yanzu da ka yi keke biyu yanzu ba ko ɗaya kamar ta ƙare maka?
Ka san abokai irin na da ba gori ba kushewa ba hasada, iyayen ne wasu ba duka ba suke da wannan aƙidar. Wannan abokai na ko wani amini na wanda shi dan mai kuɗi ne, shi kuma Allah haɗa jini na shi haka ana so ba a so dole aka bani nake abu ta kai. To a lokacin ni ina ƙoƙarin ya za a rayuwa ma ani bana ta taso, tunda na auna na ga wannan in baban sai mutu ga abin da zai gada, wannan in baban sai mutu ga abin da zai gada, to ni kuma me zan gada? Babu. A ƙauye can da koma wani ɗan baya kaɗan, abin da mahaifina ya bari da shanu da gonaki da komai, to ƴan uwa kuma sai suka ce ai sun ga shegin da zai zo ya karɓa.
Har kai ɗin?
Hannu. Tun daga babata ta ɗauke ni ta ce ya za a zancen gado, sai suka ce ai sun ga shegin da zai zo ya magana gado.
To amma kai mahaifinka duba da ya san kai kaɗai ne bai ɗauke ka ba tun yana raye ya kai ka domin a nuna maka ma gadon naka?
Ai a lokacin na san garin ana kai ni ana komai, ai na gama da ya mutu ai duk na san me yake da shi. Sun hana shi ya siyar ya zo ya yi gida. Ka san na gama dan uwa ne ba Fulatin, to sun hana shi wannan. To yanzu da ya rasu kuma na je akan zancen gado babata muka je sai aka ce an ga yadda za a yi. Sai na kira ta na ce momi, ta ce na kin ga yanzu a nan mutanen yanayin su akan wannan dukiyar Ko su hallaka ni ko su hallaka ki. Ki ƙyale wannan magana, rayuwa Allah ne yake yin ta. To shine sai na ɗauko wannan tsarin.
Ka duba ka ga fa can babu mafita, don haka dole kai zaka samu ma kanka mafita.
Ai sai na ɗau wani tarihi da wani malami yake faɗa da na gan shi yana ba mu a Islamiyya, ya ce kullum ka zama mai ƙoƙarin dogaro da kanka. To wannan na ɗauka na sa a zuciyata. Sai yake ba mu misali, ya ce in kai kadangare ya faɗo daga sama sai nisa, amma sai ya faɗo, in ya faɗo sai ga ya girgiza kai. To wai yana cewa wai yanzu muka fara, sai a yi dariya, sai kuma komawa wurin. To shi nake tunowa, sai na ga to idan na tsaya ne haka ai akwai matsala. Can gado an hana ni, nan mahaifina ya rasu, wannan mai mun gata a tun daga firamare ya rasu, an ban daga ni sai babata, kuma babata ma a fallan ɗaki ɗaya take, gara ni ma ina nan haka. Sai ce to ɗan tashi wannan neman.
Musamman a garin Kano ɗin ba ku da wasu 'yan uwa wanda watakila zaka je ka ce su tallafa maka?
Wato wata jarrabawa Allah ya mu, kakannina na wurin uwa da kakanninta da su ma kakanninsu da sun rasu.
Duk baka san su ba?
Duk ban san su ba. Sannan shi ita ma wannan kakanni na wurin uba da na sun rasu, sai kannansa shi wanda na je suka ce ba za su bani gado ba, ni kuma na share. Amma wannan ɓangaren mahaifiyata ina zuwa garin, ita ma da kakanni sai yayi. To kuma ga su a can karkara suke, ni ina binni, tafiyar ba za ta zo ɗaya ba.
Wato dai rayuwar ku tabbas ya koma daga kai sai mahaifiyarka, don haka sai Allah da zai taimaka muku.
Haka muka damo biyu, shi yasa da ni da ita muka zauna muka yi wannan tunanin, ita tana yin ƙosi, ni kuma ci gaba da karatu. To ana haka ana haka, sai wata rana wani ɗan ƙanwata, lokacin ba zan manta ba, kafin nan a nan makaranta da nake sannan ana jarrabawa biyu, ana science ana technical a lokacin. Ni kuma Allah ya jarraban da kin science, science kun ni ba na son ta saboda lissafi. Sai na ce ni buri na ma in koyi abin da zan dogara da kaina dan in taimaka mahaifiyata. Sai ta ɓangaren technical, sannan ana wata jarraba science and technical. Sannan aka je aka yi ta duk biyun kuma za ka yi, a ga wacce Allah zai baka. Kamar inda tun a primary ma biyu ake, akwai Islamic, akwai common interest. To nan ma na ɗan yi wani ƙalubale kaɗan, a yi haƙuri in dawo baya.
Eh, to ai dawo baya.
A lokacin da na ci jarabawa kwa biyu.
Wato a wancan gaba na primary.
Gaba na primary school mun ɗau jaraba common interest da Islamic studies, domin ɗau kwa biyu. To sai Allah ya bani Gwammaja 2 a common interest, sai kuma Islamic studies na samu aliya. Zurfinka a Arabiya shi zai sa ka zama haka. To aka cusa mana aqida sannan muna matasa. Ni kuma sannan Allah ya ban Arabic a kaina sosai, dan har gasa muke fita ta na a nan makarantar da littattafai na Arabic. Ina ɗaya daga cikin wanda ake fita gasa da ni tun ina primary school.
Kuma ka ci.
Kuma in ci. To lokacin na ci biyu, sai na ce ni zan tafi ta boko, shine na tafi Gwammaja 2. To muka dawo Gwammaja 2 ɗin kuma nan ma ana jarraba biyu, ana science ana technical. To da aka yi science aka kuma zuma duk biyu aka ɗauka. To akwai wani shi ma sunan mu iri ɗaya, tunda lokacin ni ban sa suna na uku ba, biyu kawai nake amfani da shi. Shi kuma Allah ya jarrabe shi da son science, ni kuma Allah ya jarrabe ni son technical, kuma ba a jin mu ɗaya ba. To duk mai jarrabawa sai ta fito, da aka ji ana duba, da na duba technical na ga suna na sai ne munna cewa na ci technical. Shi kuma da ya duba ya ga science sai munna ya ci science. Ni technical nake so, shi kuma science yake so. Sai tom master mu ya zo ya ce kai, ya ce na'am, ai science kace. Ya ce ni mai haɗa da science, technical na ce. Nan ba ce ta bambanta, tunda duk sunan mu iri ɗaya ne. Shi wancan yana ta kuka, ni ma ina kuka. Daga baya sai na zo ga mom ɗina, sai ta ce to ka zaɓi abin da ya fi alkhairi. To ana haka sai na turin Rumfa College.
To kafin ka je Rumfa College, akwai wani ƙalubale da ka fuskanta a wannan makaranta?
Akwai shi kuwa. Kalubalen da na fuskanta, sannan sai na zama ni mutumin mutane, kowa so na aiki. To shi kuma akwai wani principal da Allah ya shi, shi kuma wani irin mutum ne. Saboda ma yanayin yadda yake acting ɗin shi, sai muka same sunan wani jarumi Ajit. Akwai wani boss da
Wato yadda dai ɗalibai suke sawa malamai suna.
To sai muka same Ajit. Shi kuma a lokacin ban fasa karatun ba, amma ina ɗan taɓa fitina a makaranta, amma ba ta wanda zan zo in janyo kaina matsala ba, tunda kullum ina tuno mahaifiyata.
Kullum kai in za ka yi wasu abubuwa kaka rinka tunanin da kakan yi da lura cewar idan fa ka shiga mahaifiya ce kaɗai da kai, don haka za a iya samun matsala.
To shi ne fi tunani ma duk abin da yana tuno.
To a kuma lokacin ni sai ni zama kuma kowa so na yake, saboda na yi abin da ake cewa cadet. A cadet ɗin ka san a lokacin ne kuma na zama ogan makaranta, yadda na zama ogan makaranta gaba ɗaya.
Gaba ɗaya wanda ya fi kowa iyawa.
Kowa iya fareti, saboda a primary school na yi Boy Scout. A Boy Scout ɗin lokacin da na primary school wajen 5 6, ban manta ba ma, sai da na roƙi dama da abin mu za mu tafi wani jamburi, ana cewa wani jamburi, ka tafi daji ka kwana 3, 4, 5. To da na zo na tsora cadet nan ma sai na tsora, sai zama na zama wannan. To ni kuma sai kasance duk sanda aka yi abu kafin a bani mukami a makarantar, sai kasance in abu sai a ce ai da ni. To shi kuma daman baya son ɗaya
shi shugaban wannan makaranta.
Sannan sai aka ce an samu suna, suna ya koma kunna. Me sunansa? Aka ce Ajit. Inda duk wanda ya kalli irin na Ajit da dan yana da ɗan matsala a kafa yana dingisa, sai aka ce a nemo ni, ai ni na sa suna.
Kai ne ka sa?
Mu ba ni na sa, ban ci ba ban gani ba. Aka karyo tsabga aka yi mun 12.